Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko a kan mita 13 da 11. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji shugaba Trump na Amurka ya dage akan cewa ba za a yi amfani da sojojin Amurka ba wajen ƙwace ikon zirin Gaza daga hannun Falasɗinawa. 'Yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda na gudanar da wani gangami a garin Goma tun bayan da suka ƙwace yankin daga hannun Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. A Najeriya, 'yan bindiga sun sace tsohon shugaban hukumar yi wa ƙasa hidima ta NYSC, Manjo Janar Maharazu Tsiga mai ritaya.
Lokacin da suka same shi, shi ya zo ne ba da jami'in tsaro ko ɗaya ba. Kuma daman al'adar shi zai zo ya taimaka ma al'umma shi ne. Akwai mata biyu da suka ɗauka, akwai kuma wajen mutum 11.
Yau ce ranar wayar da kai da kuma yaƙi don kawo ƙarshen yi wa mata kaciya. To koya lamarin yake a Najeriya?
Kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. To kuma mutane suna saurara kuma suna ji suna kuma ƙara ƙaruwa. Amma duk dai da haka muna son mu wayi gari mu ga cewa ba wata yarinya da yau za ta tashi ta ce ta fuskanci wannan lalura na kaciya.
Ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC a Najeriya ta ce ta gano naira biliyan 20 da ake zabtarewa daga kuɗaɗen fansho. Sannan shirin zai kai mu Nijar da Kamaru, amma duka sai bayan Raliya Zubairu ta gabatar da cikakkun labaran duniya.
Shugaba Donald Trump ya dage akan cewa ba za a yi amfani da sojojin Amurka ba a wani ɓangare na shirinsa na ƙwace zirin Gaza bayan kwashe Falasɗinawa sama da miliyan 2. A wani sabon saƙon da ya wallafa a shafin sada zumunta, Mr. Trump ɗin ya ce Isra'ila za ta miƙa wa Amurka yankin bayan yaƙin ya zo ƙarshe.
On Wednesday, Secretary of State Marco Rubio insisted the proposed
Wakilin BBC ya ce a jiya Laraba, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce shirin kwashe Falasɗinawa miliyan 2 na wucin gadi ne. Mr. Rubio ya kuma ce shawarar da shugaba Trump ya bayar ba wai tana nufin za a cutar da su ba ne. A ƙarshen wannan makon ne ake sa ran wata tawagar Isra'ila za ta je ƙasar Qatar domin ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza, tare da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su. Jami'an Isra'ilar sun ce tawagar ba za ta yi magana kan mataki na biyu na yarjejeniyar ba, kamar yadda aka tsara, amma za su mai da hankali kan ci gaba da aiwatar da yarjejeniyar mataki na farko. Babu cikakken bayani game da lokacin da Hamas za ta tura da tawagarta a tattaunawar da za su yi wadda ba ta ido da ido ba ce. Sai dai mazauna Gazan sun bayyana rashin jin daɗin su kan shawarar da shugaba Trump ya bayar na sauya musu matsuguni.
فإن شاء الله ما بنطلع من بلدنا.
Wannan mutumin cewa yake da yaddan Allah ba za mu bar ƙasar mu ba, muna nan daram a Gaza duk da cewa an yi mata ƙawanya. Su ma iyalan Isra'ila wanda aka yi garkuwa da su sun nuna damuwa kan kalaman baya-bayan nan na shugaba Trump kan Gaza kan iya saka mataki na gaba na yarjejeniyar cikin haɗari. Mayaƙan 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda na gudanar da gangami a garin Goma na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a karon farko tun bayan da suka ƙwace yankin a makon da ya gabata. Dandazon mutane sun toshe hanyoyin da ke kusa da filin wasa na Unity, inda ake sa ran jagoran 'yan tawayen Corneille Nangaa zai bayyana. An samu rahotanni da ke cewa an riƙa harbin bindiga, al'amarin da ya sa wasu mutane wato tserewa.
The rally comes a day after the M23 rebel group.
Wakilar BBC ta ce gangamin na zuwa ne bayan kwana guda da mayaƙan M23 suka kaddamar da wani sabon farmaki a jiya Laraba, inda suka ƙwace garin Nyabibwe da ke wato da ake haƙar ma'adinai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum kusan 3,000 ake tsammanin sun mutu a lokacin da aka ƙwace garin Goma a baya-bayan nan. Wata kotun sojin ƙasar ta ba da sammacin kama Corneille Nangaa kan laifukan yaƙi da cin amanar ƙasa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa jihohi biyu a kudancin Sudan na dab da fadawa cikin bala'i yayin da wani sabon rikici ke ƙara caɓewa. A makon da ya gabata fada ya ɓarke a jihohin kudancin Kordofan da Blue Nile tsakanin sojoji da wani ɓangare na ƙungiyar SPLM. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum aƙalla 80 ne aka kashe a babban birnin jihar ta kudancin Kordofan. Ana kuma tsare da farar hula tare da amfani da su a zaman garkuwa.
Ta kuma ce an kai wato ta kuma ce an hana kai muhimman kayan, wato ta ce an hana kai muhimman kayan agaji saboda an toshe hanyoyi. 'Yan sanda a jihar Pennsylvania ta Amurka sun ce har yanzu suna neman ɓarayin da suka sace kwai fiye da 100,000 a bayan wata motar dakon kaya. A ranar Asabar da ta gabata ne aka sace kwan da aka yi kiyasin darajarsa ta kai dala 40,000. Da alama dai waɗanda ake neman sun yi la'akari da tashin gauran zaɓen da farashin kwan ya yi a Amurka. Shi yasa suka aikata wannan aika-aikar. Farashinsa dai ya karu da kashi 60 cikin 100 a cikin shekara guda. Tashin farashin na da nasaba da annobar mura tsuntsaye da ake fama da ita a cikin ƙasar, wadda ta tilasta masu kiwo wato yanka kajinsu. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Raliya Zubairu da labaran duniya. To bayan labaran duniya sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su. Ministan tsaron Isra'ila ya umarci sojoji su fitar da tsari da zai baiwa Falasɗinawa damar ficewa daga zirin Gaza saboda raɗin kai. Israel Katz ya ce ana iya kai su ƙasashe irin su Sifaniya da Ireland da suka sha cakar Isra'ila kan yakinsu da Hamas. Ga dai rahoton Zulaiha Abubakar.
Ya yaba wa buƙatar Donald Trump ta mayar da Gaza ƙayatacciyar gaɓar teku a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma sauyawa al'ummar Gaza matsuguni. To amma waɗannan mutane a birnin na Rafa sun bayyana yadda za su ci gaba da zama a zirin Gaza, yankin da ya ruguje biyo bayan watanni 15 da Isra'ila ta kwashe tana lugudan wuta.
Duk da bala'in da muke ciki, ga ruwan sama, ga mutane na rayuwa cikin ɗakuna marasa rufi. Amma duk da haka jama'a sun zaɓi zama a ƙasarsu. Muna alfahari da ƙasarmu. Muna so mu gaya wa ministan tsaron Isra'ila cewa ba za mu bar Gaza ba, duk kuwa da ƙawanyar da suka yi wa kowane ɓangare. Da yardar Allah ba za mu bar ƙasarmu ba.
A yanzu dai fadar White House ta ce Donald Trump na nufin zai sauya wa Falasɗinawa wurin zama na wucin gadi. Amma a ranar Talata an shaida yadda ya ce sauyin wurin zaman na dindindin ne.
A gaida Zulaiha Abubakar da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya, wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun sace tsohon shugaban hukumar yi wa ƙasa hidima ta ƙasar NYSC, Manjo Janar Maharasu Tsiga mai ritaya. Kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasir Ma'azu, ya tabbatar wa BBC cewa an sace Manjo Janar Tsiga a garin Tsiga da ke yankin ƙaramar hukumar Kankara da tsakar daren jiya. Ga dai ƙarin bayani da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Eh, gaskiya ne, a ɓarayin daji 'yan ta'adda a daren Alhamis, wato ranar Laraba kenan, sun je garin Tsiga sun ɗauki Brigadier General Maharazu Tsiga retired da sauran waɗansu mutane a cikin garin Tsiga ɗin. To amma kamar yadda mutane da suka sani, shi garin Tsiga barayi ba su saba zuwa ba sosai haka. Duka a cikin ma ɗan wannan lokacin so uku kenan suka shiga. Sun shiga na farko sun ɗauki wani Umaru Bafulatani, da suka shiga na biyu kuma dukkan waɗannan ba mutanen ma cikin garin Tsiga ba ne ba, zuwa suka yi. To wannan zuwan dai da suka yi shine suka ɗauki shi Brigadier General Marar Tsiga retired, wanda kuma idan aka kalli yadda yanayin yake, to an tabbatar da dai sun yi amfani da informants nan, wato masu bayar da bayanan sirri, don saboda ya shigo garin ranar Laraba ɗin kuma daren nan suka je suka ɗauke shi.
To yanzu akwai wata masaniya game da ko su wane ne suka ɗauke shi da kuma inda ake tsare da shi?
Har yanzu ba tabbacin su wane ne suka ɗauke shi. Sai dai akwai kyakkyawan zato cewar daman akwai ɓarayi da suka taru a nan dajin Mununu da dajin Zango da dajin Ɗan Sabau da kuma sauran dazuka da suke a maƙwabtaka da ke cikin ƙananan hukumomin Kankara da Faskari. To ana kyautata zaton ɓarayin nan ne da suka zo suka taru a wurin, suka zo suka ɗauke shi.
An ce ko
Kuma abin da ke faruwa shi ne lokacin da suka same shi, shi ya zo ne ba da jami'in tsaro ko ɗaya ba. Daga shi sai direban shi, kuma daman al'adar shi zai zo ya taimaka ma al'ummar shi ne. So ya zo da, na tabbatar da ya zo da wannan niyyar taimaka ma al'ummar shi din, waɗannan mugayen mutanen suka zo suka ɗauke shi.
To an ce ko baya ga shi sun ɗauki wasu mutane har an kashe mutum ɗaya, kamar mutane nawa suka ɗauka baya ga shi janar ɗin?
Eh, ga labarin da ya zo dai akwai mata biyu da suka ɗauka, akwai kuma wajen mutum 11 kamar yadda yake, amma mutane huɗu sun gudo, kuma jami'an tsaronmu sai da suka yi musayar wuta da barayin da daddare. To amma sun zo da yawa kuma sun kakkasu, wanda kuma yawan su yasa suka ci galaba kan jami'an tsaronmu, suka iya tafiya da shi.
To yanzu wane mataki kuke kan ɗauka na ganin an kuɓutar da shi da ma sauran waɗanda aka kama tare da shi?
To kamar yadda aka sani da ita gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin shi gwamna Malam Dikko a tsaye take ba dare ba rana wajen kawo ƙarshen ta'addanci na waɗannan ɓarayin daji. Saboda haka kullum tsaye ake ana ta ƙoƙarin yadda za a kare kowa, kuma a halin da ake ma yanzu akwai sojoji da 'yan sanda da civil defense da 'yan community watch ko da 'yan banga suna ta ƙoƙari da za su hido da al'ummar da ke hannun waɗannan miyagun mutanen.
Kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Katsina Dr. Nasiru Ma'azu kenan. Kuma Brigadier Janar Maharazu Tsiga ne mai ritaya, ba Manjo Janar ba kamar yadda na faɗi a wajen gabatarwa, sai a mana ahuwa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC a Najeriya ta ce ta gano naira biliyan 20 da ake zabtarewa daga kuɗaɗen fansho ta hanyar amfani da sunayen ma'aikata na jabu a shekara ta 2024. Shugaban hukumar Dr. Musa Adamu Aliyu ne shaida hakan a lokacin wata tattaunawa da ya yi da 'yan jarida. Sannan ya ce hukumar ta kama wasu mutane da suka ƙware wajen cushen sunayen ma'aikata da babu su a tsarin biyan albashi na gwamnatin tarayya. Na tuntuɓe shi ɗazu, ga kuma ƙarin bayani da ya yi min.
To, abin da nake so ki fahimta shine jiya mun yi taro da editoci na wasu daga cikin manyan jaridu da suke Najeriya. So a wurin ne nake bayanin cewa matsalolin da suke fuskantar cin hanci da rashawa a Najeriya. So sai nake ba da misalin cewa a ɗaya daga cikin abubuwan da muke bincike muka gano shine akwai wayanda wasu kuɗaɗe na fensho suke shiga wani wuri wayanda yake muna zargin cewa wannan kuɗaɗe ko mutanen da ake cewa za a ba wa fenshon ɗin mutanen bogi ne. Wanda kuɗin ya kai kusan sama da biliyan 20 ma. Shi ne abin da ya faru, wanda kuma har yanzu muna kan bincike ganowa cewa menene hakikanin gaskiyar abin, amma kuɗaɗen da ake magana ɗin a yanzu haka suna hannu.
To kamar waɗannan kuɗaɗe suna da yawan gaske har a ce kamar ana tunanin ana biyan ma'aikata na boge kuɗaɗen fansho. Kamar kun iya fahimtar kamar wani ɓangare ne waɗannan kuɗaɗen suke zirarewa suke tafiya?
Ba wai ma'aikatan bogi ake biya ba, wato kuɗaɗe suna shiga wani wuri ne inda ake ba inda ya kamata ba.
Kamar ana karkatar da kuɗaɗen kenan.
Kisa misali yawa an sa su a wurin da ba nan ya dace ba, sannan kuma babu sunayen mutanen da su ne hakikanin waɗanda ya kamata a ce an ba su wannan kuɗaɗen da ake cewa na fensho ne. So kuma kuɗaɗe da suka fito daga wurare daban-daban daban-daban daban, inda kuma suke a wuraren da kuma da muke bayani muna zargin cewa wannan kuɗi ne da ake so a karkatar da su, wanda mu kuma muke ƙoƙari muka daƙile, muka karɓo su, muka dawo da su hannunmu, kuma muna ci gaba da bincike.
Kamar kun iya fahimta a binciken ku ina ake son a kai kuɗaɗen?
A har yanzu tukun ai ba mu kammala balle mu san ko ina ake so a kai.
Kamar ta yaya kuka kai ga samun wannan nasara har kuka gano wannan badakala?
To gaskiya da muka yi shine a bincike ne da kuma ƙoƙarin gano inda matsaloli suke mu daƙile su kafin abin ya auku. Ko a shekaran jiyan nan akwai kuɗin da muka iya ƙwatowa kusan biliyan 1 da kusan sama da miliyan 200. Wanda shi ma kuɗi ne waɗanda aka karkatar da su daga ainihin abin da ya kamata a yi, wanda kuma muka tilasta waɗanda suka yi wannan abin suka dawo da kuɗin cikin asusun gwamnati a shekaran jiya ma kenan da ke miki magana a yau.
Idan kuka samu mutane da irin waɗannan badakala ko masu ƙoƙarin karkatar da waɗannan kuɗaɗe, shin kamar wani mataki ake ɗauka?
Kotu ake kawo. Ko a bayanin da na yi masu manyan editoci jiya, na ba su misalin wani mutum wanda ya saka ɗansa da iyalinsa da dai a cikin wato inda ake biyan ma'aikatan gwamnati. Wanda wannan binciken da muke na maganar fensho shine ya kai mu ga gano wannan mutum wanda ya sa ɗansa ɗan shekara 15 a cikin wato yadda ake biyan albashi na gwamnati, wanda yanzu haka mun gurfanar da shi a gaban kotu, domin dama shine abin da in kana zargin mutum to ba wai za ka wallafa sunansa ba ne, sai ka kai shi gaban kotu ka nuna masa abin da kake tuhumarsa, sannan kuma ya kare kansa.
Shugaban hukumar ICPC a Najeriya, Dr. Musa Adamu Aliyu kenan. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai kurakurai 13 da na'urar VAR ta tafka a gasar Firimiya cikin wata 6. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, 2:15 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu yada zango a jamhuriyar Nijar. Inda rundunar sojin ƙasar Nijar in ta ce an kashe sojojinta 10 a wani kwanton bauna da wasu 'yan bindiga suka yi musu a lardin Tillaberi na yammacin ƙasar. A cewar kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP, lamarin ya faru ne a kusa da iyakar ƙasar da Burkina Faso, inda hukumomi ke faɗi tashin yaƙi da masu iƙirarin jihadi. Ga rahoton Abdu Halilu.
A cewar sanarwar da sojojin na Nijar suka fitar a jiya Laraba, ta sanar da cewa an kai wannan hari ne a ranar Litinin kan wata tawagar sojoji da ke farauta barayin shanu. Sanarwar ta ce kuma duk da an tura ƙarin dakaru na ƙasa da na sama domin kai ɗauki, ba su iya gano inda maharan suke ba a lokacin. Sanarwar ta daddada cewa sai dai daga bisani ranar Talata sun gano inda maharan suke, inda suka kai musu hari ta sama tare da kashe mutane 15 a wannan yanki, inda dubban motocin dakon kaya ke bi kowace rana domin jigilar kaya daga tashar ruwa ta Lome a ƙasar Togo zuwa Nijar, yawanci da rakiyar sojoji. Wannan yanki dai na iyakoki ƙasashe uku, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, da ake kira yankin Liptako Gurma, ya kasance maɓoya mayaka masu alaƙa da ƙungiyoyin IS da Al-Qaida wanda ke wani ƙazamin faɗa da gwamnatoci. A watan Yulin 2023 ne sojojin na Nijar suka yi juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin zababben shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, wanda ya kasance babban jigo wajen yaƙi da masu tada ƙayar baya a yankin Afirka kudu da hamada Sahara.
A gaida Abdu Halilu da wannan rahoto. To kamar ma batu ne da ya shafi tsaro, inda kura ta lafa kuma an koma hada-hada kamar yadda aka saba a yankunan kudancin Kamarun, inda aka fuskanci wani rikici tsakanin wasu ma'aikatan kamfanin samar da siga da jami'an tsaro. Cikin ma'aikatan akwai mutum guda da ya rasa ransa, sannan an jikata jami'an tsaro 10 a zanga-zangar da ta rikide zuwa tarzoma a farkon wannan makon. Zanga-zangar ta samo asali ne bayan yajin aikin da leburori suka soma kan wasu haƙoƙinsu da neman kyautata musu rayuwa. Ga dai Muhammad Babalala da cikakken bayanin a cikin rahoton da ya aiko mana daga Yawundi.
Rahotanni daga majiyoyi da dama sun ba da tabbacin cewa zirga-zirgar jama'a da harkokin yau da kullun da aka saba gani a garuruwan Banjok da Koten sun fara kankama sakamakon ƙwarya-ƙwaryar lafawar ta da jijiyoyin wuyan da ta wakana tsakanin jami'an tsaro da ma'aikatan kamfanin Sosucam, wanda wani yajin aikin da ya rikida ya zama tarzoma ya janyo. Naseri Paul Biya shine gwamnan lardin tsakiya wanda ya shiga tsakanin masu yajin aiki da jami'an kamfanin Sosucam.
Le calme est revenu. Il est maintenant temps pour que l'école
Ya ce an samu kwanciyar hankali, saboda haka lokaci ya yi da za a koma ajujuwa kuma a buɗe kasuwanni, saboda komai ya tsaya ce lokacin tarzoma, domin kada a ba wa 'yan zaune gari banza damar kwasar ganima. Garuruwan Banjok da Kotin su ne suka ƙunshi gonan rake da kamfanin sarrafa raken izuwa siga a duk faɗin Kamaru. Yajin aikin da ya fara kuma na tsawon kwanaki 8 ya shafi ma'aikatan kamfanin ne da aka fi sani da suna Sosucam a taƙaice, wato Société Sucrière du Cameroun a Faransance. Ma'aikatan da suke yajin aiki kuma an kiyasta yawansu a kan 3,000. Akasarinsu kuma 'yan asalin arewacin ƙasa ne da aiki ya kai su kudanci a gonan rake. Wata mata 'yar asalin garin Koten ta yi bayani game da musabbabin abin da ya janyo yajin aikin da ma'aikatan kamfanin Sosucam suke yi bayan garin ya ɗau harami. Ta ce akasarin 'yan ƙabilar Masa da suke yajin aiki suna buƙata ne da a koma biyan su kamar yadda aka saba a baya, wato a ranakun 5 da 20 a kowane wata, sa'an nan kuma bayan soke biyan sun da aka yi a kan lokaci. Albashinsu kuma ba a biya kamar yadda ya kamata a bankuna, ana dinga samun gibi, wato kuɗin na fita rabi da rabi. Bayan kashedin fara yajin aikin da ma'aikatan suka gabatar wa kamfanin Sosucam, wanda shi kuma bai yi gezau ba, kawai sai suka tsunduma yajin aiki wanda da farko na lumana ce, amma kuma daga bisani sai abin ya rincaɓe, Aka fara jin ƙarar harbe-harbe, wani wanda ke tattaro bayanan abin da ke wakana kai tsaye, shi ma ya tsere daga bisani. Ya ce kuma ku saurara ku ji, abubuwa sun sauya, sun zama wani lamari na daban ne a nan Nkoteng. Wannan tarzomar da ta kunno kai ta janyo ajalin mutum guda a faɗin gwamna Nasiri Paul Biya daga ɓangaren ma'aikatan kamfanin, sa'an nan kuma ta jikkata jami'an tsaro 10, biyu daga cikinsu kuma sun ji munanan raunuka. Ta ɓangaren kaddarori kuma, ma'aikatan sun cinna wa gonar rake mai faɗin kadada 150 wuta ta ƙone ƙurmus, suka kuma ƙona motar jigilar ma'aikata haɗi da farfasa wani sashe na ofishin 'yan sanda. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Tunda mun taɓo batun ma'aikata, bari mu sake komawa Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya amince da tsawaita wa'adin aiki ga ma'aikatan kiwon lafiya da suka kware a fannin aikinsu a ƙasar, inda a yanzu shekarun yin ritaya suka tashi daga shekaru 60 zuwa 65. Gwamnatin ƙasar ta ce wannan umarni da shugaban ƙasa ya bayar ya zo ne domin inganta ayyukan lafiya da ƙwararru ke bayarwa a wannan fanni. Wakilinmu na Legas Umar Shehu 'Yan Leman na tafi da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ministan Lafiya da Walwalar Jama'a Farfesa Muhammad Ali Pate ne ya bayyana hakan a lokacin da yake jawabi ga shugabannin ƙungiyar ma'aikatan lafiya a Abuja. Sabon albishir ɗin ya zo ne a daidai lokacin da ake sake horar da ma'aikatan lafiya 60,000 cikin shekarar nan ta 2025, bayan sake horar da ma'aikatan kiwon lafiya sama da 53,000 na Najeriya a shekarar 2024. Ministan lafiyan ya fayyace yadda wannan lamari zai zo.
On the issue of the retirement age, which has been a long-standing issue that you had been advocating. So consideration of the acute situation that we have, His Excellency Mr. President agreed that we should follow due process.
A kan batun shekarun ritayar da muka daɗe muna ba da shawarwari, kuma dubi da halin da ake ciki, mun sa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince, inda ya nemi mu bi tsarin da ya dace. A shirye muke mu kawo tsarin da ya dace. Muna aiki kafaɗa da kafaɗa da ma'aikatar mu a nan da babban sakatare da ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya. Kamar yadda muka sani, an gabatar da wannan batun a baya a hukumar kula da ma'aikatan gwamnati da ayyuka ta ƙasa sau biyu ba tare da an samu nasara ba.
A cewar Farfesa Pate, amincewar da shugaban ƙasar Najeriya ya yi wata shaida ce ga ƙudurin gwamnati na inganta harkokin lafiya da ƙwararrun kiwon lafiya kan bayar. Wannan matakin da ya zo ne a daidai lokacin da gwamnati ke kashe maƙudan kuɗaɗe wajen horar da ma'aikatan lafiya da kuma sake horar da su. A shekarar 2024 sama da ma'aikatan lafiya 53,000 ne aka sake horar da su a Najeriya, kuma ana sa ran ƙarin wasu 60,000 za su samu horo a shekarar 2025. Ko waɗanne ma'aikata ne za su ci gajiyar sabon tsarin a fannin lafiya, inda ya ƙara da cewa.
It is for clinically skilled health workers, front end, nurses, lab scientists, microbiologists.
Ƙarin zai shafi ƙwararrun ma'aikatan lafiya na asibiti, kama daga ma'aikatan jinya nas-nas, masana kimiyya a ɗakunan gwaje-gwaje, ƙwararru akan ƙwayoyin cuta da likitoci waɗanda ake cin gajiyar ƙwarewarsu da za a iya amfani da su a nan gaba, amma kuma za su iya ci gaba da horas da wasu.
Taron, wanda ya samu halartar manyan ƙungiyoyi irin su ƙungiyar likitocin Najeriya NMA da ƙungiyar haɗin gwiwa ta ɓangaren kiwon lafiya, ya mayar da hankali ne kan ci gaba da inganta jin daɗin ma'aikatan lafiya. Farfesa Pate ya yaba da sadaukarwar da ma'aikatan lafiya ke yi a faɗin ƙasar. Ya kuma jaddada ƙoƙarin gwamnati na ƙulla kyakkyawar alaƙa da ƙungiyoyin. Baya ga tsawaita shekarun ritaya, shugaba Tinubu ya kuma amince da bayar da wani alawus alawus kan COVID-19 na watanni 7. Ana sa ran wannan matakin zai ba da ƙwarin gwiwa ga ma'aikatan kiwon lafiya wanda ke kan gaba wajen tunkar annobar cikin lokaci. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a duk shekara Majalisar Ɗinkin Duniya kan ware ranar 6 ga watan Fabrairu a matsayin ranar wayar da kai da kuma yaƙi don kawo ƙarshen yi wa mata kaciya. Matan da aka yi wa kaciyar na samun rauni ko kamuwa da cututtuka daban-daban, wani lokaci ma har yakan kai su ga rasa rayukansu sanadiyar zubar da jini. Hajiya Hafsat Baba, wata mai fafutukar kare haƙƙin 'ya'ya mata a Najeriya.
Ta shaidawa Zubairu Ahmad muhimmancin wannan rana da ma irin ci gaban da aka samu wajen yaƙi da wannan al'ada.
Wannan rana ce muhimmiya tunda an ware ta a ci gaba da faɗakarwa, ita rana ce ta musamman. To kaga za a ci gaba da magana akai, kuma za a ci gaba da wayarwa, kuma sannan mu ga ina ne muka tsaya ko kuma ina ne muka fito, sannan alƙaluman da muke da su, shin an samu raguwa ne ko an samu ƙaruwa? Amma alhamdulillahi gaskiya muna samun raguwa sosai, amma mu a wurin mu mun fi son a ce babu ma kwata-kwata ga baki ɗaya, domin ko da mutum ɗaya ce aka ce an yi mata yau, to kaga mu raguwa ne a wurin. Kuma wannan kira ne ga dukan mu a Najeriya da makotan mu ga baki ɗaya wanda suke fama da irin wannan fafutukar, tabbatar cewa ƙasashen mu sun fi mai da hankali, ba wai mu dogara akan wa'yansu ba, saboda wannan abun mu ya shafa kuma mu ya kamata mu tabbatar cewa mun miƙe tsaye mun yi maganin shi.
Shi akwai wata illa ce da aka lura da cewa wannan kaciya ta mata tana haifarwa?
Eh, akwai illa sosai. Kaga na farko abin da zaka fara lura da shi shine shin wani irin ma abu ake amfani da shi na yanke wannan ɓangare na yawwa, reza ne ko kuma wata aska ne, to yaya tsaftar ta take? To kuma banda haka nan zaka ga cewa wani lokaci za a je a yanko a samu kuskure, kaga ana ta faman zubar da jini, kafin a je a kai asibiti wani abu ya faru. Sannan kuma kaga akwai ciwo mai karya garkuwar jiki, shin ya ake ma tsaftacewa? To gabaki ɗaya in ka duba zaka ga cewa akwai irin waɗannan cututtukan da zaka ga cewa an bar mace da shi. Sannan kuma zaka ga cewa ko da ta girma ta samu juna biyu, to wurin haihuwa kuma yakan zama mata matsala ƙwarai da gaske. Shine ake la'akari da su, ake ƙara jawo hankali, kuma ake ƙara fahimtar da mu iyaye da kuma su ungozomomi da kuma duk masu yin irin waɗannan kaciya cewa bai kamata a dinga yi ba.
Kun jima kuna wannan fafutuka, shin za ku iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu wajen wannan fafutukar ganin cewa an yaƙi wannan al'ada ta yi wa mata kaciya?
Eh, zan ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu saboda irin faɗakarwar da muke ta yi. Sannan kuma za ka ga cewa akwai ƙungiyoyi da yawa masu zaman kansu wanda suke shiga ƙauyuka, wuraren da za ka ga abin da bature yake cewa hard to reach, akwai wahala shiga wuraren, amma za ka ga an shiga an yi faɗakarwa. Sannan kuma irin ƙananan asibitoci din za ka ga su ma ma'aikatan asibiti ana irin wannan faɗakarwa. To sai muka ga cewa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Banda haka nan kuma amfani da gidajen rediyo da muke yi, kaga wani lokaci kafa ka ba za ta kai inda muryarka take kaiwa ba. To mu kuma mutane suna saurara kuma suna ji suna kuma ƙara ƙaruwa. To saboda haka muna ganin cewa gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu, amma duk dai da haka muna son mu wayi gari mu ga cewa ba wata yarinya da yau za ta tashi ta ce ta fuskanci wannan lalura na kaciya.
Ko ta shawara da kuke da ita wajen ba wa iyaye musamman don su lura cewa wannan al'adar kamar tana da illa ga 'ya'yansu?
To ni shawarar da zan bayar, duk irin faɗakarwar da za mu da kuma zaman taron da za mu da kuma zuwa da muke, ya kamata a ce mu iyaye mata mu ci gaba da karɓar wa'annan shawarwari da ake ba mu, ko mu tabbatar cewa mun daina irin wa'annan, muna barin 'ya'yanmu suna shan wahala a maganar yin wannan kaciya.
Hajiya Hafsat Baba kenan, wata mai fafutukar kare haƙƙin 'ya'ya mata a Najeriya. To kan batun da ya shafi lafiya ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A farkon wannan makon ne aka yi ranar yaƙi da cutar kansa ta duniya, inda alƙaluma ke nuna cewa a shekara ta 2022 an samu sabbin masu kamuwa da cutar kansa kimanin miliyan 20, kuma ana hasashen cewa adadin zai kai miliyan 35 a shekara ta 2050. Shin ya girman cutar yake a Afirka? Kowane irin ƙalubale masu fama da cutar ke fuskanta?
2019 na sami cutan daji na hanji. Na ta jinya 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 na shekara 6. Sanadiyan wahalan yadda na yi gwargwarmaya, yanzu an fitar da hanjina a waje, ina kashi ta hanjina ne.
Wace irin illa cutar ke da shi ga rayuwar al'umma?
Ciwo ne wanda ke addaban ba mai shi kaɗai ba, iyalansa da kuma al'umman da ke cikin inda yake. Daga ƙarshe kowa sai ya taɓu da shi.
Waɗanne irin matakai ya kamata a ɗauka domin taimakawa masu cutar da kuma daƙile ta? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga wannan makon.
To ga masu sha'awar shiga wannan shiri sai ku aiko mana da ra'ayoyinku ta hanyoyin da aka saba, musamman ta shafinmu na Facebook. Kuna iya kuma zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai naci alwashin ganin an damin da al'aurata, matar da aka yi wa kaciya. Sai shirin Trump na karɓe iko da Gaza ba abu ne mai yiwuwa ba, amma yana da tasiri, in ji masu sharhi kenan. Sai me yasa ba a ga Kwankwaso da Abba a taron NNPP na ƙasa ba? A shafinmu na kai tsaye ana iya karanta 'yan bindiga sun sace tsohon shugaban NYSC a Najeriya. Akwai daga bakin mai ita tare da Mudansir Haladu da dai sauran labarai duka.
Kuna iya samun wasu ma har a shafukanmu na sada zumunta. A gaida Abdu Halilu wanda shi ne tsara wannan shirin, Fatawal Muhammad ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba, a huta lafiya.